Shine hantsi kenan. Shine addu'a hantsi. Wannan suna suratul duha shine sunan da ake kira wannan sura da shi, suratul duha, saboda lafazin duha da ya zo a cikin wannan sura. Wasu malamai suna kira da suratul wadduha, ma'ana ta tsaro kenan. Wanda ya kira da suratul wadduha, ma'ana ya kira da farkon abin da aka buɗe sura, suratul wadduha. Suratul duha kuma wato lafazin duha da ya zo a cikin wannan sura, suratul duha ko kuma suratul wadduha. Na a wannan sura sura ce Makkiya, a saukar da ita sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka kafin ya hijira zuwa Madina, kamar da za mu ji, kamar yadda maudu'in sura take magana a kai, kuma za mu ji bayani daga cikin hadisi game da saukar wannan sura. A sababin saukar wannan sura, Annabi sallallahu alaihi, kamar yadda zo a cikin hadisai da dama, daga ciki akwai Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samu rashin lafiya kwana 2 da bai tashi ya yi kiyamun laili ba, kwana 2 ko kwana 3 a cikin ruwaya. Wannan kwanaki da ya yi bai yi kiyamun laili ba, sai wata mace, a ruwaya hadisin an ce wata mace, amma a sauran bayanai na tarihi an ce ita ce Ummu Jamil ce, ita ce matar Abu Lahab. Sai ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Muhammadu, inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka. Wal iyaz billah. Tace ina tsammani dai ko ina ƙaunar cewa shaytanin ka dai ya rabu da kai. Domin tace na kwana 2 bai kusance ka ba. Ma'ana kwana 2 da manzon Allah ba ya kiyamun laili, take cewa to kwana 2 dai shedanin ka ya rabu da kai, ina ƙaunar dai ya rabu da kai, don kwana 2 na ga baya zuwan maka. Saboda wannan al'amari. To shine Allah sai ya saukar da wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai yi ban kwana bai baka ba ya rasu da kuma bai fushi da kai ba. Wannan shine ruwaya da ta zo wadda take a cikin Bukhari da Muslim. Akwai ruwayoyi da suka zo da dama akan dalilin da ya sa abin da wannan sura take magana. Wannan wanda muka ambata ita ce ruwaya ingantacciya na wannan mata da ta faɗa wa manzon Allah wannan magana. Akwai ruwayoyi da suke nuna cewa wahayi ya ɗan yi jinkiri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kaga can wancan magana kiyama dai ko wanda shi yafi inganci. Akwai ruwa da ke cewa wahayi ya yi jinkiri kamar kwana 2 ba a so ga Annabi wahayi ba. To sai mushrikai suka dinga cewa inna rabba Muhammadin qalahu ay abghadahu. Wai ubangijin Muhammadu ya yi fushi da shi, ya bar shi, gashi nan kwana 2 ba ma wahayi ma an daina masa. To sai ana sallata wadduha wa layli idza saja. Wannan ruwaya tana da rauni a wajen malaman hadisi. Ita wannan ruwaya wanda aka ambata ita ce da aka sako da Annabi, sai Annabi ya kabbara, ya ce Allahu akbar, ma'ana ya kabbara saboda munna ga wannan sura da aka saukar masa. Domin a ciki Allah yana bayanin raddi abin da su mushrikai suke faɗa na cewa Ubangijin Muhammad ya bai shi. To gashi Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, wanda Annabi shine ya kabbara. Duk da cewa wacce ruwayar ingantacciya ita ce ta wadatar da mu, to amma na kawo wannan ruwayar ne saboda bayani akan hukuncin tahmidi, takbiri da hailala da tahmidi da makaranta Qur'ani suke yi idan an zo ana karatun Alqur'ani, za a yi sauka, ana zuwa wadduha za a ce Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim. To dan tattauna wannan mas'alar na kawo wannan hadisi wanda yake ina da rauni, wanda a ce Annabi ya yi kabbara. To amma Ce a sai bayan magana ma na taho ban za na yi wani dogon na bibi bayanai dalla-dalla ba, amma dai bayanai a taƙaice. Wasu magana takbir, wannan sunna ce ta makaranta alƙur'ani, ma'ana yadda suka yi ruwaya alƙur'ani haka suka yi ruwaya takabiri. Akan wannan takabiri bai zama bid'a ba, akan wannan takabiri bai zama abin dogaro ga wancan hadisi mai rauni ba. Malamai suna da maganganu guda uku akan yin takabiri. Magana na farko, akwai wanda suke ganin ba za a yi ba, har suke danganta shi zuwa bid'a. Hujjarsa a nan, tunda hadisin da yake magana annabi ya ce Allahu akbar da aka saukar masa da wadduha, hadisin ba ingantacce ba ne ba, bai kamata a yi dogaro da shi a gina hukunci har a dinga yi ba. To wai malamai suka yi wannan. Daga ciki akwai, Allah ya masa rahama, wani babban malami a Saudiya da kiransa Bakar Abu Zaid. Bakar Abu Zaid ya yi littafi Bid'ul Qurra, bid'o'i da makaranta Alqur'ani suka kirkira ba su da asali. To a cikin bid'o'i ya faɗi wannan Bid'ul Qurra. To a cikin malaman Saudiya kuma akwai Abdul Aziz Al-Qari, limamin masallacin Quba, shi ma Allah shi ma ya rasu. Shi kuma malamin Qur'ani ne, makarancin Qur'ani ne. To shi kuma Bakar Abu Zaid malami ne sosai. To shi kuma da ya tashi da yi Bid'ul Qurra, shi kuma sai littafi Sunanul Qurra, sunnonin makaranta Alqur'ani. A ciki sai ya faɗi wannan matsala. Amma da ke duk malamai ne kuma dukkan su da za su kai manyan manyan malaman nan ƙasar Saudiya. Amma shi da yake amma ba da a cikin muƙaddimar sama sai ce wannan littafi Sunanul Qurra, ya ce kamar ɗan uwan littafin abin da ɗan uwana yayi ne, Bakar Abu Zaid. To amma a fakaice da ya zo wannan mas'alar sai ya ce yin takabiri ba bid'a ba ne. Yace yin takabiri sunna ce ta makaranta Alqur'ani, kamar yadda magabata suke rawaito Qur'ani, suka rawaito Qur'ani daga sahabban annabi, su kuma daga manzon Allah, haka suka rawaito har da wannan takabiri. Saka dogaran yin takabirin su ba wancan hadisin ba ne. Eh, ya ce ya kan abin. To wasu na ganin ba shi da bid'a ce. Wasu magana ta biyu kuma suna yin kuma takabirin a koyaushe, kamar shine wanda muke yi cewa nan in dai za a yi sauka aka zo wadduha sai a ce Allahu akbar bismillah har aje suratul Nas. To bana suna yi kai tsaye, in dai mutum zai yi sauka in yazo sai ya yi. Wasu malaman kuma, wannan shine abin da mafiya yawan malaman masana Qur'ani suke yi, suka ce yin takabiri yana ga ƙira'ar Ibn Kathir al-Makki. Shine magana ta uku. Ma'ana sauran qurra, domin shi Ibn Kathir a ruwa da aka inda suka rawaito karatun Alqur'ani mutanen Makka da wannan takabiri suka rawaito. To haka shine magana uku. Masu cewa kada a yi ba a ce hadisi bai inganta ba, masu dogaro da hadisi. Wani cewa a yi takabiri domin an samu makaranta suna yi. Wani suke ciki ce ana yi za ka yi takabiri, amma idan za ka yi kira'a Ibn Kathir, kira'an mutanen Makka su ne daga cikin ruwaya da suke ta Alkur'ani akwai takabiri in an zo wadduha. To idan wancan ya inganta na mutanen Makka, to yin takabiri ba zai zama abin laifi ba. Amma ala ayi halin, in ba a yi ba, ba a yi laifi ba, in an yi ba a yi laifi ba. An gane ko? Takabiri in ba a yi ba, ba a yi laifi ba, in an yi ba a yi laifi ba. Duk da cewa wasu makaranta Alkur'ani sun ce a'a, kada a yi, sai dai in za ka yi kira Ibn Kathir, to shine za ka yi takabiri. An gane ko? Eh, malamai sun tattauna, daga cikin da sun tattauna bayan shi Abdul Aziz al-Qari a cikin Sunan al-Qurra, sai kuma akwai babban malamin mu Abdulrazik Musa Ibrahim, ya yi a wani Rahmani wani littafi da ya yi na tahrirat ɗin Shatibiya da ya yi tahqiqi, ya tattauna akan masalar.
Ya gamsu da cewa wannan cewa abu ne mai kyau, wannan ya ganin za a yi. To a mutane koro wannan saboda wannan ruwaya na da aka soko da manzo Allah wato yayi kabbara, to ruwaya ce tana da rauni a bisa sina'a ta ilimin hadisi, amma tabbatar da takabiri wannan sunna ce ta makaranta alqur'ani kamar yadda suka rawaito daga magabatansu. Sai kuma wannan sura ita ce sura ta 11 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an sauka da suratul fajr wal fajr kamar da muka ambata a wancan lokaci, sannan aka saukar da wadduha, sannan aka saukar da alam nashrah laka sadrak. Inda suke a jere ɗin nan, wadduha, alam nashrah, haka aka saukar da su. Tana da ayoyi 11 a bisa haduwan malamai masana guraben ayoyi. A jiya na yi magana cewa suratul layl tana da ayoyi 20 ko a bisa ijma'in malamai ko. To shi a malamin da ya faɗa Ibn Ashur mai wa an samu kuskure, ayoyi 21 a bisa ijma'in malamai. To sai sa, amma sai sa ayoyi 20. To jiya da ɗaya ɗan waye faɗakar, to sai na koma cikin Nazimatul Duha, wato littafi ne da aka yi shi akan ilimin ayoyin Alkur'ani. To da nan sai ce ijma'in malaman masana guraben ayoyi 21, bil fa 21, amma Ibn Ashur a tafsir sai sa 20, bai wa ko wajen bugawa ne ma ko kuma wahami ne ya sami malamin. To kuma da sanin da zan tafsir da tafsirin Ibn Ashur da shi a lokacin da ya dogaro, to ayoyi 21 ne ijma'an ma, ba ma mutanen ko ba kaɗai ba. A wannan sura tana da ayoyi 11 daidai, kuma tana da kalmomi 40 kaɗai, tana da harufa 172. Kuma mun san akwai, muna da al-mufassal ko daga suratul hujurati ko kuma suratul qaf ko. To akwai kuma qisarul mufassal. To qisarul mufassal tana farawa ne daga wadduha zuwa min al-jinnati wan nas, a bisa wajen ajza da ake na alqur'ani. To dan Allah ba mu dama mu zo mu bayani akan wannan su mufassal, juz'i, rubu'i da sauransu, Allah ya yarda. Wannan sura, suratul duha, tana magana ne akan shakhsiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai tana magana ne akan wato shakhsiya, wato personality na manzon Allah, mutuntaka ta manzon Allah, da irin bayo da kuma baiwa da fadala da Allah ya yi masa a duniya da kuma lahira. Allah ya faɗa masa baiwa da ya masa a duniya, kuma ya faɗa masa baiwa da zai masa a lahira. Kuma wannan Allah ya yi masa wannan domin manzon Allah ya gode wa Allah da irin wannan ni'ima. Mu ma kuma muna godiya ga Allah da ya karrama wato annabinmu da irin wannan baye-baye na daraja. Domin ka san idan aka inda za ka yi munna, in ka ji Allah an ce Allah an ba wa annabi ta daraja, sai ka ji kana munna, to kai mutumin kirki ne. Kun san dalili? Yanzu idan ka zo ka ji an ce wani wanda kake so, ka ji an ce an ba shi wata daraja, sai ka ji daɗi ko? Ka ji an ce ai ɗanka ya samu wani babban matsayi, sai ka ji me? Dan kana son wa ɗan naka. Ka ji an ce mahaifinka ya samu babban matsayi ko wata girmamawa, sai ka ji daɗi ko? Bayan an ce manzon Allah ya samu matsayi, sai mu ji daɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tana nuna irin baiwa da domin Allah, domin ya gode wa kuma Allah ta'ala. Mu ma mai godiya ga Allah ga yadda Allah ya girmama annabinmu sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shine abin da sura take magana. Da farko sura ta fara rantsuwa, wadduha wal layli idza saja. Jawabin wannan rantsuwa shine ma wanda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai barka ba ya rasulullah, bai fushi da kai ba. Kuma wal akhiratu khairul laka min al ula, kuma lahira ita fa alheri gare ka akan duniya. Ƙarshen ta farko, ƙarshen ya farko a wajen ka ya rasulullah. Sannan Allah ta'ala ya masa bishara da abin da zai bashi a lahira.
Karamomi da fadala da ni'imomi wanda har sai ya ce na yarda. Wanda saufa yu'tika rabbuka. Sannan sura kuma ta yi magana akan wato yadda annabi ya kasance lokacin da ya taso, da kuma irin agajin da Allah ya bashi. Yana ƙarami ya taso a maraya, Allah ya masa agaji. Ya taso ba shi da shi, Allah ya bashi agaji. Ya taso babu shari'a a tare da shi, Allah ya bashi fiyayyen shari'a, fiyayyen shari'a. To irin waɗannan baye-baye da Allah ya masa: alam yajidka yatima wa wajadaka dhallan wa wajadaka aila. To da aka yi masa wannan, da aka masa wannan baiwa, sai aka yi masa wasiya da abubuwa guda uku. Waɗanda waɗannan wasiya guda uku tana fuskantar wa'ancan baye-baye. To tun da haka ne kuwa, to kai ma fa amma yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Aka faɗi baiwa uku da aka yi masa, kuma aka yi masa wasiya guda uku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم.